Kamar yadda kuka sani, watannin baya, ko in ce shekara 2-3 baya, mun shiga cikin wani hali a ƙasar nan, hali na yunwa da fatara da talauci, musamman yunwa na abinci, na rashin samun abinci wadatacce saboda tsadarsa da fallewarsa. Kamar yadda kun sani, mun sha faɗa, ba wai babu abinci ne a ƙasar nan ko kuma babu yanayinsa ba, akwai shi, amma yanayin da yake samuwa ne ga al'umma ya zama da tsauri. Wannan ya sa al'umma take kokawa akan rashinsa gaba ɗaya, ba wai babu ba ne. To a wancan lokuta mun samu ruwayoyi da yawa, kaji wancan suna cin tafasa, wancan suna cin ganyen abin nan kaza, wancan har wanda ta ci ganyen rogo. Ina jin mun samu labari a ƙasar nan akwai matar da aka ɗauki bidiyon ta tana kwaɗanta ganyen rogo tana ci. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Haka aka yi. Muka yi ta addu'o'i, muna kiran hankalin gwamnati akan ta ji tsoron Allah, idan akwai abin da za ta iya yi wa al'umma a sassauto wa mutane, to ta yi musu. Muka dinga suburbuɗa addu'o'i a nan, mun yi addu'a ba za mu tsiya faɗin iyaka ba. Mutane ne suna da mantuwa akan abubuwa da yawa da ake karantar da su, saboda wani daga nan idan ya zauna yana tashi, to yadda ya tashi shi ma karatun da aka yi mar ya tashi, ya manta, ya watsar, sai kuma in sati mai zuwa ya dawo. Amma inda mutane suna tunawa, sun san mun yi abubuwa da yawa na addu'o'i da gaya wa Allah da jan hankalin gwamnati. To alhamdulillah, yanzu a cikin sati 2, 3, 4, wata ɗaya da ta wuce zuwa yanzu, kayan abinci ya yi faɗuwar, mai ake cewa, ba tashin gwauron zaɓe ba, faɗuwar gwauron kaji, tunda su kaji dama ba sa tashi, zabi ne suke tashi. Ma'ana abinci ya sauko warwas. Masarar da da ake sai da ita naira 85,000, 90, yanzu ta dawo 45,000, 50,000. To da Allah zan tambaye ku, yanzu godewa Allah ya kamata mu yi ko kuka ya kamata mu yi? To ai akwai masu kukan ai. Dan me yasa abinci zai sauka? A to dan me yasa muka roki Allah ya sauko da shi? Ko ba mu muka roki Allah ba? Mu ne muka roki Allah, kuma Allah ya yarda ya sauko da shi. To kuma yanzu sai mu wa Allah kuka? Babu. Amma abin da yake faruwa shine, kamar yadda muka tattauna da wasu daga cikin masana, gwamnati ta ji waɗannan roƙe-roƙe da aka yi ta mata, to sai ta fito da wani policy, wanda wannan polisin shi ya kawo wannan abin da halin da muke ciki, tare da amsawar da addu'a da Allah ya yi mana shine a karan farko, kamar yadda na faɗa. Sai ta sa a shigo da abinci, musamman masara, saboda ita masara da kuke ganinta, na ji daga bakin ɗaya daga cikin masanan mu, gashi a zaune, Dr. Abubakar Sani Abdullahi, ƙwararre ne a harkar noma da kuke ganinsa, wannan wanda ya sauka a firi kutubar nan. Ƙwararre ne gogagge a harkar noma, ƙwararre ne a sanin tattalin arzikin ƙasa, kuma dokta ne, lecturer ne a wannan fannin a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. A kar ka zo ka gan shi da farar riga zauna yana jawabi ka ce to shi kuma wannan da ina. A'a, wallahi hankali. Gogagge ne a wannan harkar, kuma manomi ne bi ma'anar kalima, ni na san shi. So ya faɗa cewa ita dama masara ita ce alƙiblar duk kayan masarufin ƙasar nan. In ta tashi, to kamar zuciya ne a jiki. Idza salahat salahal jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. To ita kuma masara idan ta tashi, duk kayan abinci za su tashi. In ta sauka, duk kayan abinci za su ne za su sauka. Dan haka ku jira, ba ana cewa sauran ba sauko ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, in Allah ya yarda za su sauka gaba ɗaya, insha Allah ta'ala. To da gwamnati ta tashi dan ta kawo mutane sauƙi, sai ta ba da umarnin shigo da wannan masarar da wasu kayan abinci irin su waken suya, wanda ta ba da dama a shigo da jirage guda 33, amma ita gwamnati za ta shigo da guda 25 ne. Sauran 'yan kasuwa su ne aka ba su dama su shigo da jirage 8, in ka haɗa ya zama 33. To wannan ya sa yanzu kayan ya shi fara shigowa. Mun yi magana da shi dokta cewa aƙalla yanzu jirage 10 sun shigo, kuma an fara rarraba su a wasu jihohi na ƙasar nan. Sai ya zamto wannan masarar da ta fara shigowa ta sa masara ta fara karyewa. Kowanne jirgi ɗaya yana ɗauke da ton 40,000. Kowanne jirgi ɗaya yana ɗauke da ton 40,000.
Idan kai converting ɗin ton 40,000 zuwa ga buhunhunanmu masu 10 10 menene? Abin 100 kg ko? Za a samu kowanne jirgi za a samu tirela guda 1000. Sannan kowace tirela idan ka ɗauki tireloli masu ɗaukar buhu 400, za a samu buhu 400 sau 1000 a kowane jirgi ɗaya. Da Allah buga mu, Baba Ibrahim buga mu, buhu 400 sau 1000. Wannan jirgi ɗaya kenan. Buhu 400 sau 1000. Nawa ya baka? Na? Kowace trailer tana ɗauke da buhu 400,000 wanda za a baza su a arewacin Najeriya da kudanci da ko'ina. To, abin da ke faruwa, akwai masu kuka guda biyu, wasu sun cancanci su yi kuka, amma wallahi wasu ba su cancanci kuka ba. Waɗanda suke kuka wanda ya cancanta su ne manoma. Domin inda gwamnati ta yi alheri, Allah ya saka wa shugaban ƙasa da ya ba da wannan ƙofar, domin za a samu sauƙi fiye da duk yadda kake tsammani. To amma inda matsalar take, gwamnati ta shigo da wannan kayan abinci ba a lokacin da ya kamata ta shigo da shi ba. Saboda shi manomi yanzu, daga yanzu zuwa watan 2, 3, 4, zuwa watan 5, kai kafin ma nan zuwa dai damuna ta sauka da tsakiyar damuna, a lokacin ne manomi zai mori abin da ya noma ta hanyar ya ci mai sauƙi, sannan kuma idan ya tashi sayarwa don ƙananan bukatunsa ya samu abu mai kauri. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To yanzu wannan shigo da kayan ya sa manomi ya durƙushe. Me ma'anar durƙushewa? Shine kayansa sun zama warwas. To da gwamnati abin da ya kamata ta yi, ba za ta shigo da kayan nan yanzu ba, sai ta bari har sai manoma sun ɓatar da sauran kayan da suka noma a hannun 'yan kasuwa, sannan sai kuma ta shigo da wannan, sai a lokacin talaka ya amfana da arahar da gwamnati ta zo da shi. Ban gane ko kun fahimta ba. Wannan duka masana ne suka faɗi wannan cewa abin da ya dace a yi kenan. To shi kenan, kai kuma mai kuka na biyu, munafikin Allah. Eh, gaskiya ne, munafikin Allah. Ɗiban kayan kuke a gurin talakawan da suke nomawa da ƙyar su noma, kuma su zo su sayar muku da hi araha bozo. Sannan ku je ku killace ku ajiye, sai lokacin da ya yi tsada ku fito da shi kuma ku sake sayar musu su da suka sayar muku araha, saboda rashin imani. To kai wannan kukan a gidan wa za ka yi wannan kukan? Ka faɗa mana dalilin kukanka. Ba ka da dalilin kuka, ba kai ka noma ba. Naira ɗaya ba ta yi ciwon kai a aljihunka wajen noma masarar nan ba. Haka ne ko ba haka ba? An nemo ta ne da wahala da yarfe gumi, aka zo kasuwa ka zo ka kwashe gaba ɗaya, ka je ka sa a sto ka kulle. Kuma yanzu wai ta faɗi za ka yi wa Allah kuka. A gidan uwarwa za ka yi kuka? Ku ya haƙuri jama'a. A gidan uwarwa ba, wallahi baka isa kai kuka ba, ba wani maganan kuka. Ya Allah, ka sake zabgo da masaran nan ƙasa, ya Allah. Da duk wani nau'in kayan abinci, Allah ka ruguzo shi ƙarya Allah. Muna magana da wani masani, ya ce akwai sanata mai ci da ya gaya mishi bara ko bana, ba zan iya tuna wani shekara ba, da ya ajiye masara sanda ya samu riba ɗai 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 naira biliyan 4 da miliyan 500. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Sanatan da bakinsa ya faɗa mana. Yasa Sardauna ya ce, kaga waɗannan ku makabi na ɗina na gwamnati, ku ɗauki ɗayan biyu, ko ku yi aikin gwamnati ko ku koma kasuwa. Ba haka Sardauna ya faɗa ba, dokta? Ya ce in kun yadda aikin gwamnati za ku yi, to ba magana ku fita kasuwa, don in kuka gano kasuwa talakawa sun shiga uku. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Idan kuma kasuwanci za ku yi, to ajiye biro da takarda da appointment ɗin da na baka, shiga kasuwa ka je kai kasuwanci. To yanzu suna nema su handame duka biyu. Kaga haka? Ba bake ne? To wallahi haka suke so su yi mana. Sun shiga cikin harkar gwamnatin sun kwashe komai, sannan su zo kasuwar ma kuma sun da su ne suke da kuɗi su kwashe. Yanzu dan Allah, mutumin da ya samu riba, riba fa yanzu ba uwar kuɗi ba. Masara dinga kwasa ƙauyuka ina ne aka dinga sasan da ya ci ribar naira biliyan 4 da miliyan 500 a ba jama'a. Kuma abin da zai baka haushi, ba zai iya ɗaukar miliyan 500 ɗin sama, riba ce fa ba uwar kuɗi ba, ya zo garinsu ya ce a yi masa list ɗin mabukata mutum 500 ya taimaka musu ba. Ba zai iya ba. To ba mu ga amfanin kukan masu kuka ba a wannan fagen, amma manoma suna da haƙƙi su kuka. To shawarar da za mu ba wa gwamnati a nan, na farko ta yi haƙuri ta taimaki manoma ta sayi kayan abin hannunsu. Domin wani abin da zai baka mamaki, ko kun san masarar da yanzu ake shigo da ita ɗin kuma masarar tana da matsala? Jar masara ce, ko mu ce yalon masara. Kuma waɗanda suka noma ta a binciken da wasu daga cikin masana suka yi sun gane sanda ta shekara 5 a ajiye sannan aka je aka siyo ta. Don haka idan ta shigo, hatta masu amfani da ita ma ba za su iya gamsuwa su ci gaba da amfani da ita ba. Daga cikin ƙasashen da ake shigowa akwai Amerika a ciki, tana cikin wanda aka abin nan. Sannan ku sani wannan masarar da aka ce ana shigowa da ita, daga ƙarshe za a dawo ana no, domin kun san wani abu, yanzu duk wannan farigimar da ake fara noman da ake magana a Najeriya, ko kun san kaso 70 cikin abin da ake nomawa ɗin nan kamfanonin masu abincin kaji ne suke amfani da masara? Ba ma mu ne muke amfani da ita ba. Kamfanonin da suke sarrafa abincin kaji kaso 70 su suke cinye ta. Sai masu yin irin biskit, irin semovita, semolina da sauransu, su kuma suke amfani da kaso 15. Kaga kaso 85 ta tafi a gurinsu. Mu a Najeriya abin da ake noma kwata-kwata abinci a gida ka saya a tuka maka kaso 15 kaɗai muke amfani da ita. Don haka gwamnati muna ba ta shawara, muna addu'a Allah ya ƙaro wannan sauƙin a Najeriya. Kuma wannan polisin da ta ɗauko don sauƙaƙa wa mutane, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara dafa mata wajen samun sauƙi. Sauran kayan masarufi muna addu'a Allah ya ruguzo da su ƙasa gabaki ɗaya. Wallahi kuma karka ji ina addu'a, ni ma kaina manomi ne, ina da masara ta yanzu a aje, ba sai na faɗa maka adadin buhun ba da na noma. Na rantse da Allah, karka ɗauka ina magana ina cewa Allah ya ruguzo da shi ka ɗauka wasu nake wa mugunta. Na rantse da Allah ni ma ina da masara ta ajiye. Jami'in da yake kula min da noma yanzu haka yana cikin masallacin nan. Ina da masara ta da na noma na ajiye, ina da wake da na noma yake ajiye yanzu haka. So addu'a ce wanda ni ma ta shafan. Amma in dai talakawa za su sauƙi wallahi ta shafe ni. Jama'a ku ban gane ko kun gane ba. Ta shafan wallahi in dai talakawa za su samu sauƙi. Yo ko ba komai aini na fi ƙarfin abin da zan ci, haka ne ko ba haka ba? Amma su wani da wani sun fi ƙarfin abin da za su ci? Waɗannan da suke ajiye masaran nan ta falle da tsada, dan Allah suna ajiyewa ne dan su ci a gidansu? Dan kuɗi kawai suke ajiyewa. Su saboda haka mu ma inna kullum fiha qad inna Allah qad hakama bainal ibad. Duk muna ciki, muna noma, ba wai ba ma a yanzu haka ina noman rani, banda maganar noman abin nan. Kuma ni kaɗai na san nawa na kashe daga lokacin da na fara zuwa yanzu. Kuma a cikin abin da yake noman akwai shinkafar da yanzu ta sauka. Kuma wallahi zan ƙarasa noman. Ba abin da zai hana ni ƙarasawa. To gwamnati insha Allah ta'ala, gwamnati ta sayi kayan amfanin manoma kuma ta saya da mutunci ta ajiye a rumbuna domin samar da sauƙi a gaba idan wata matsala irin wannan ta taso. Na biyu, tsarin da ake sayarwa da talaka taki a ƙasar nan jama'a yana daga cikin abin da yake ɗugunzuma manomi cikin bala'i. Domin kun san ko a yanzu haka taki yana kaiwa 36,000 zuwa 35 har 40 ko? To ka kaddara min idan damuna ta sauka nawa zai koma? Dan Allah gwamnati ta koma ta duba yadda za ta yi, kamar yadda ta yi wannan tunanin aka samu wannan sauƙin, to ta koma kuma ta yi tunanin yadda za ta yi. Ga su Dr. Abubakar Sani Abdullahi suna nan suna ba da shawarwari, suna karantarwa a jami'o'i, suna yin lakcoci a gurare, suna yin muhadarori, suna yin wato free hutuba kamar yanzu yadda ya zo ya mana. Ko wannan fatan sati mai zuwa zai zo da wuri-wuri a fara wannan free hutuban dan a ƙara wayar da kan mutane da ita kanta gwamnati. Kuma ina ba wa umarni wa 'yan social media su ɗauki wannan abin live su ɗora shi akan social media saboda ya tafi ko ina dan mutane su fahimta su amfana. Amma dai abin da nake cewa daga ƙarshe, gwamnati ta duba ta jawo ta kawo abin da shi kuma talakan zai samu sauƙi, ta sayi amfaninsa, ta kawo mar hanyar sauƙin taki, ta yi abin da zai zama talaka ko manomi ba zai kuma yi kuka ba. Yanzu kun ga idan yanzu manomi ya ɗauki masararsa ya sayar, asara zai yi, ko shakka babu. Da wahala ta iya mayar masa da kuɗin da ya kashe, ballantana ya samu wata riba, Don yin noman damuna mai zuwa. Ban gane ko kun fahimta ba. To inda kuskuren ya faru shine shigo da kayan abincin nan a wannan lokacin. Wannan shine kuskure, amma polisin da gwamnati ta ɗauka, wallahi wallahi policy ne mai kyau, ko muna addu'a Allah ya ƙara sauko da shi gaba ɗaya. Wannan shine addu'ar mu da fatan mu, kuma wannan muka roƙa, kuma Allah ya mana, kuma ba ma baƙin ciki da abin da Allah ya yi mana. Don haka da suga, da taliya, da makaroni, da tumatir, da tattasai, da magi, da onga, da meye ne ɗayan? Eh? Dawa, fulawa, yawwa, fulawa da ake kosai ake kaza. Ya Allah, muna roƙonka da wanda babu mu ambata ba, duk Allah ka ruguzo da su kasa, ya Allah. Allah ka sauko da su, talakawa su samu sauƙi, kamar yadda ka sauko da masara da shinkafa. In ka ki ji haushi kuma karka ce amin, ni ba ruwana. Yawwa, wala Allah kana cikin wanda suka sai buhu 1000 suka ajiye. Akwai wani wanda daga ya dora a Facebook, yayi abin da raha, amma abin zai baka dariya kuma ya ankarar da kai. Yace daga watan 8 ko zuwa watan 9, lokacin da aka ci masara zuwa yanzu, waɗanda suka sayi masara a naira 80,000 80,000 sun yi asarar 35,000 5,000. Sai ce amma ni na yi nan. Wato ya faɗa muku asarar ku, shi ya yi gaba. Ku san yadda za ku yi da shi. Da haka in mutum ya sai buhu 1000 ne, sai kai masa 30,000 30,000 sau 1000. Ba mugunta muke muku ba, amma ku sani yadda talakawa suke kuka, kuma dama wata ran Allah zai sa ku kuka, ko ba haka bane? Kuma naku lokacin kukan ne yayi. Yau sun sayar da gidaje ko? Sun sayi masara dan su ajiye ta yi tsada. Kaji ko? Kaji. Allah ya kawo mana sauƙi jama'a. Ya Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa, su ma Allah ya fitar da su ta wata hanya. Eh, ba ta hanyar da talaka za su sha azabar tsada ba. Allah ya duba wata hanya ya fitar da su ta nan. A to idan gwamnati ta zo ta ce to su ma da suka ajiye din su zo mun ƙara musu farahi mun siya, ba shi kenan ba? To idan Allah zai musu haka, wallahi ba ma bakin ciki. Ba ma bakin ciki, amma dai talakawa su samu sauƙi. Ya Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ka ba ka yafe mana. Ya Allah ka sa albarka a rayuwar mu, ka sa albarka ga ƴaƴan mu, ka sa albarka ga matan mu, ka sa albarka ga al'ummar mu, ka sa albarka a ƙasar mu. Ya Allah, abubuwa da suka rikice Allah ka saita mana su. Harkokin maganar tsaro da ake samun sauƙi Allah ka ƙara mana sauƙi. Tsadar abinci da take samun sauƙi Allah ka ƙara sauƙaƙa mana. Ya Allah, wannan policy da gwamnati ta ɗauko Allah ka tabbatar da shi. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yi mana albarka duniya da lahira. Daga ƙarshe ina buƙatar addu'a jama'a. Da yawa daga cikin ku jiya sun gama ana rantsar da mu, an bani board member na Pilgrims Welfare Board. Wasu na san ba su sani ba. To ba abin murna bane, a abin aimun addu'a ne wallahi. Wallahi addu'a muke nema. Ah, to ba mu ne yanzu muke cewa jama'an an ba ku mukami ku yi adalci ba? To sai Allah ya ce kai ma gashi, a ga yadda za ka yi. Eh, haka Allah ya ce wa yastakhlifakum fil ardi liyanzura kaifa ta'maluna. Allah zai ba ku matsayi a doron ƙasa dan ya ga ya za ku yi da matsayi. Saboda haka muna roƙon addu'a Allah ya sa duk abin da za mu yi wa alhazan jihar Gombe ya zama abu ne mai ma'ana wanda zai taimaki wannan alhazai su yi aikin hajjin su lafiya, su samu walwalar da ba su taɓa samun irin ta ba tun da aka kafa jihar Gombe gabaki ɗaya. Ku yi mana addu'a jama'a, muna buƙatar addu'a. Allah ya tabbatar mana da wannan. Shi ma gwamna da ya ɗauko mu ya saka mu, Allah ya sa wannan niyyar ta yana ganin za mu taimaka abubuwan saiti ya sa ya ɗauko mu, kuma Allah ya bahi dama ya ba mu damar mu kawo abin da zai sama ci gaba ga al'ummar jihar Gombe. Muna roƙon wannan addu'ar a gurin ku bayan Allah. Allah ka amsa mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah. Wa assalamu alaikum.